الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan marici na Laraba, 15 ga watan Sha'aban a shekara ta 1444, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 29. In ba a manta ba dai muna karatu cikin Kitabus Sala. Makon da ya shuɗe ko karatunmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen babul qira'ati fi salati. Yau kuma za mu tashi farkon babu sujudi sahwi. Malam ya ce babun sujudu sahwi ko babu sujudi sahwi, babun da yake magana akan sujjadar rafkanwa. Akwai as-sahwu, akwai an-nisyanu, mantuwa da rafkanwa. An-nisyanu ita ce mantuwa, amma as-sahwu rafkanwa. Me bambancin su? Bambanci shine nisyan ka manta baka yi abu ba kuma ka tabbatar baka yi shi ba, amma rafkanuwa as-sahwu baka yi ba amma kana tunanin kamar kayi. Wannan shine bambanci. Duk wanda ya manta abu, in ka tuna masa zai yadda bai yi ba, amma wanda ya rafkanuwa shi gina masa annisyanu shine bai yi abu ba kuma ya tabbatar bai yi ba, ko kuma ya bari alhalin an ce yayi kuma ya tabbatar da cewa bai yi din ba. Wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Allah ya ce mun yi umarni ga Annabi Adamu, fa nasiya, sai ya manta bai bi umarnin ba, wa lam najid lahu azma, ba mu same shi da jajircewa ba. Manzo Allah kuma ya ce nasiya Adamu fa nasiyat dhurriyyatuhu. Adamu yayi mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gaji mantuwa. Wasu malaman ma suka ce kalmar al-insanu, mutum, daga annisyanu ne, mantuwa, domin ɗan adam ba zai taɓa yiwa ya zama baya mantuwa ba. Kuɓuta daga mantuwa sifa ce ta Allah. Duk wanda ba Allah ba yana iya mantuwa, amma Allah ne kaɗai baya mantuwa. La yadhillu rabbi wa la yansa. Ubangiji baya ɓatan lissafi kuma baya mantuwa. Amma ko manzo Allah, Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai Qur'ani, ba za ka manta shi ba sai dai abin da Allah ya so ka manta. An bai wa annabi damar ya mantuwa ko da ‘yar kaɗan ce don a bambanta shi da Allah, don shi bawa ne, Allah kuma Ubangiji ne. Ubangiji kuma shine Ubangiji, duk wanda ba shi ba ƙasa yake da shi. Baya yiwa ka samu daidaito da Allah ta kowace fuskar daidaito, kowa ya kai. An gane ko? Da ka Shek Abdullah Bassam ya ce as-sahwu huwa an-nisyanu. Kalmar as-sahwu tana iya zuwa da ma'anar an-nisyanu. Wa huwa tarku min ghairi ilmin, shine ka bar abu ba tare da ka sani ba. Wa laysa ala sahibi harajun. Idan mutum ya mantuwa ko ya rafkanuwa, to a shari'a bai da laifi. Haythu qala sallallahu alaihi wa sallam, domin Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ufiya li ummati anil khata'i wan nisyan, an yafe wa al'umma ta kuskure, an kuma yafe mata mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, qala qad fa'altu. Annabi ya roƙa mana ya ce ya Ubangiji, kada ka kama mu in muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Allah ya ce to na yarda, ma'ana ba zan kama ku da laifin mantuwa ba, ba kuma zan kama ku da laifin kuskure ba. Wa qad waqa min an-nabi sallallahu alaihi wa sallama li hikamin kathira. Manzo Allah yayi mantuwa da yawa dan wata hikima da Allah yake so ya tabbatar. Na daga cikin hikimar dan a bambanta tsakanin bawa da mahalicci. Idan da za a ce ga wani baya mantuwa, to kamar an ce daidai yake da Allah kenan. To annabawa tare da su ne mafiya ɗaukakar bayin Allah, amma ba su kai a kira su da alloli ba, ba su da sifa daga cikin sifofin allantaka. Bayi ne su maɗaukaka cikin bayin Allah, amma ba alloli ba ne ba su. Da haka annabi yana mantuwa, sauran annabawa ma suna mantuwa, kamar yadda muka karanta ayar walaqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya. Da haka annisyan, mantuwa, jaizun fi haqqil anbiya, ya halatta ga annabawa suna iya mantuwa, tare da cewa su ma ba kowace iriyar mantuwa suke yi ba, amma dai suna mantuwa. Za mu zo a gaba mu ji wace mantuwa annabawa suke, wace ce kuma ba sa yi. Annabawa ba sa yin mantuwa cikin al-aqwalul balagiyya, amma suna yin mantuwa cikin al-af'alul balagiyya. Ma'ana idan Allah ya ce da annabi yi kaza, to yana iya mantawa, amma in ya ce faɗi kaza, to wannan baya mantawa. Zantuttukan saƙo da Allah yake ɗorawa annabawa su isar ba sa yin mantuwa a ciki. An gane ko? Amma ayyuka da ya ce ku yi aikoyi da ku, to wannan ɗan adantaka tana iya kama su, suna iya mantuwa a ciki, kamar sallah, kamar yadda za mu ji.
Domin ba za ka taɓa jin inda aka ce Allah ya ce da annabi ya ce kaza kuma sai manta bai ce ba. Amma Allah ya ce yayi sallah kuma a sallar yayi rafkanwa. Da haka a cikin aiki rafkanwa tana kama annabawa, amma a cikin magana rafkanwa ba ta kama su.
Ba da lada.
Minha, daga cikin hikimomin da yasa annabi ya yi mantuwa, bayanu annahu bashar, dan a tabbatar da cewa shi mutum ne ba Allah ba ne. Yaqa'u minhu ma yaqa'u min ghairihi, wasu abubuwan da mutane ka iya yi annabawa ma na iya yi, domin su ma mutane ne. Annabawa suna cin abinci saboda mutum yana cin abinci. Annabawa suna aure saboda mutum yana aure. Annabawa suna kasuwanci ko sana'o'i saboda su ma mutane ne, mutum kuma zai iya wannan. Shi yasa kafirai suka ce mali hadhar rasuli ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, ya zai wannan annabi yake cin abinci kuma yake kai kawo a kasuwanni yana neman na kai? Sai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasuli min al mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawan da muka aiko kafin ka daman suna cin abinci kuma suna kai kawo a kasuwanni dan neman na kai. Ashe kenan ba mustahili ba ne annabi ya ci, ba mustahili ba ne annabi ya kasuwanci, saboda me? Mutum ne, wannan kuma ɗabi'u ne na mutuntaka. Ba kuma mustahili ba ne annabi ya aure saboda mutum ne, mutum kuma yana daga cikin kamalarsa me? Aure. Ina fatan fahimci wannan. To farkon darasin da za mu ɗauka cikin mantuwar annabawa shine tabbatar musu da mutuntaka. Kuma yanzu dan ka ce wani mutum ne amma yayi mantuwa, ya tawaya? Sai dai a wajen wawa jahili wanda bai san me ake nufi da mutuntaka ba. Mutuntaka, jingina mantuwa ga mutum ba ta tauye masa mutuntaka. Ba daidai ba ne da ƙarya a ce wane mutum ne yayi ƙarya, wannan ya tawaye kenan, girmansa ya faɗi, darajarsa ta zube saboda yayi me? Ƙarya. Ya saba alƙawari, girmansa ya zube, darajarsa ta zube saboda yayi me? Ya saba alƙawari. Saboda wannan su kuma suna rage mutuntaka. Amma wani mutum ne yayi mantuwa, wannan ba bai rage masa komai na mutuntaka ba, bal ma tabbatar masa yayi. Wani mutum ne amma yayi bacci, bai rage masa komai ba, ya tabbatar masa da shi mutum ne. Wani mutum ne amma yana jin yunwa ya ci abinci, wannan ya tabbatar da cewa shi ɗin mutum ne. A gane bambancin biyu. Dan rikicewa a wannan babin na sanin sifofin da ake sifanta ɗan adam da su ya samu kamala, da sifofin da in an jingina wa ɗan adam su zai samu tawaya, yasa waɗansu suka rikice, sai su ɗauki sifofin annabawa sai su ba Allah, sai su ba annabawa, sai su ɗauki sifofin da na mutum ne sai su kore wa annabawa. Yanzu ka ce annabi baya cin abinci, ba yabansa kai ba. Annabi baya aure, ba yabansa kai ba. Annabi baya bacci, ba yabansa kai ba. Kamar ƴaƴan annaba ne ko matansu a ce wance ba ta haila, ba yabanta kai ba. Sai dai a duniyar jahilai, amma a duniyar masu ilimi ba yabo kai ba. Shi yasa mun sha faɗa muna kuma nanatawa, yanzu kai in matarka ba ta haila, barin ta kake yi? Ina kake kai ta? To ka bar ta man, ka ce ita ma ta samu daraja. Amma kawai ka ɗauki mata wani ka jingina masa, cuta ce fa. To da haka sau da dama rashin ilimi yake sa garin yabo sai kai zagi baka sani ba, garin ka ɗaukaka darajar wanda kake so sai ka faɗo da shi ƙasa dan baka sani ba. Saboda me? Saboda hatta yabo ilimi ke saita shi. Ya kamata mu fahimci wannan. Da haka cewa annabawa suna mantuwa kamala ce, ba me ba, ba naƙasu ba ne. Kamar ka ce suna aure ne, kamala ce, ba naƙasu ba ne. Kamar ka ce suna cin abinci, kamala ce, ba naƙasu ba ne. Tare da bambance-bambance da suke da shi da sauran mutane a babukan ire-iren waɗannan abubuwa. In annabi yana mantuwa, ba ana nufin mantuwarsa irin ta kowane mutum ba. In annabi yana cin abinci, ba ana nufin cin abincinsa irin na kowane mutum ba. In annabi yana bacci, ba ana nufin baccinsa irin na kowane mutum ba. Amma cewa baya bacci, wannan kuma bashi wata sifa ce ta allantaka, domin Ubangiji ne la ta'khudhuhu sinatun wala naw, shi gyangyaɗi ma baya yi, ballantana ya bacci. Haka duk wanda kace baya bacci, yanzu ka mai da shi wa Allah indirectly. Allah ya sa mu gane. Illa annahu la yuqarru alaihi, sai dai bambancin annabawa in suka yi mantuwa aka tuna musu sau ɗaya, to kuma ba sa sake yin mantuwa akan wannan abin. Saboda kai mantuwa a tuna ma, ka sake yin wannan mantuwa a sake tuna ba, to kuma ya zama sususanci, ya zama sakaci. Shi annabi zai iya mantuwa, amma da an tuna masa to ba zai sake wannan mantuwa ba, sai dai kuma wata. An fahimci wannan? To kaga bambancin mu da su kenan ta babban mantuwa. Yanzu kai sai ka manta abu sau 15, sau 20, sau shurin masaki, tun ana tuna ma har a hakura ba za ka tuna wannan ba. Amma su ba sa haka. An fahimci wannan? Ismatan li maqamin nubuwati, abinda yasa Allah ya kare su da wannan nau'i na mantuwa, ayi mantuwa a maimaita dan a tsare janibin annabta. Kenan cewa annabi baya mantuwa, wannan ba tsare janibin annabta ba ne. Amma annabi yayi mantuwa ya sake mantuwa har mantuwar ta aure shi, to wannan kuma na ƙasa ce ga annabta. An fahimci bambanci? Wa minha, daga cikin hikimomin da ke tabbatarwa da annabawa mantuwa, at-tashri'u lil umma, dan su manta wani abun sai a karantar da mu. Domin in yanzu shi annabi baya mantuwa, to ni mabiyinsa in na yi mantuwa a irin wannan wajen da shi bai ba, to ya zan gyara? Ba ni da yadda zan gyara. Amma da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Yanzu wata mantuwar da za ka yi a sallah sai ai sa'a annabi ma ya taɓa irinta. To.
To kaga tasan sai ta zame maka mai waraka ga taka, sai ta koyar da kai. To wannan shine hikima ta biyu. Fi misli hadhihi alhawadith, musamman a irin waɗannan babubbuka na ibada. Wa minha, daga cikin dalilai da hikimomin da ke sa annabawa su mantuwa, at-tasliyatu wat ta'azzi liman yaqa'u minhu, rarrashi da jaje ga wanda zai yi. Yanzu wani saboda imani da zai tashi yin sallah, a madadin ya raka'a uku sai ya raka'a biyu sai ya sallama, yanzu ba ya rage ba? Ko a madadin ya raka'a huɗu sai ya raka'a uku sai ya sallama, nan ma ba ya rage ba? Ko a madadin ya biyu sai ya uku, duk dai ya samu rikici a sallarsa. To wani sakamakon imaninsa, inda a ce annabi bai taɓa irin wannan mantuwa ba shi ya fara, to wani in ya fara kuka har ya mutu da takaicin wannan mantuwa zai mutu. Shi yasa wata hikima ta Allah subhanahu wataala yakan jarabci waɗansu mutane da wasu abu dan ya rarrashi wasu. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Abinda Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka, mutuwar yawa kaka. Saboda na sha faɗa musamman a babin tafsiri kuma zan nanata shi, a ɗabi'ar ɗan adam duk abin da ya same shi, in shi kaɗai abin ya taɓa samu, to ɗayan biyu ne. In abin na alheri ne, in bai wasa ba sai ya ja masa girman kai, sai ya rinka jin shi ya fi kowa. In kwa na sharri ne shi kaɗai ya sama, to shi kuma sai ya rinka jin kowa ya fi shi, wannan sai ya ta masa da hankali. Shi yasa hikimar da yasa Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labaran annabawa, idan an ce maka kaza, to wani annabin ma an taɓa ce masa. Idan an zage ka, ba kai aka fara zagi ba, wani annabi ma an zage shi. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Duk abin da za a gaya maka an taɓa gaya wani annabi. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. In an karyata ka, an taɓa karyata wasu. To wai me hikimar da yasa Allah yake ga annabi haka? Dan ya rarrashe shi. Saboda a ɗabi'ar ɗan adam, duk lokacin da ya ji musiba ba shi kaɗai bace, sai ya ji da sauƙi. Yanzu kai ne aka sace ma takalmi, ba fata nake ba, kana fita so ne ce ni ma an sace, sai ka ji sauƙi ko mun tsada takalmin. Amma ko silifa ne aka sace maka, da ka fita sai kowa ce ni na ga takalmi na, ni na, sai ka ji kai kaɗai ne na, to sai ka ji damuwa. Sai ka ji anya banda sata ma akwai tsana, banda sata ma anya dai ba wani abu, duk sai damuwar ta karu a kanka. Da haka shi yasa Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka. Ma'ana idan abu ya same ni ya same ka, to ya zama kowa da kowa ma, shikenan sai abin ya sauƙi. Larabawa suka ce innal balwa idza ammat khaffat. Ita musiba in tai kan uwa da wabi, to tana da sauƙi a zuciyar mai ita, ko mun imanin sa. To da haka yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya sa annaba sukan yi mantuwa, dan kar ni in yi hankali na ya tashi. Da na yi mantuwa damuwa za ta zo min, sai in tuna to ai annabi ma ya taɓa yi, to in ku annabi yayi, ni kuma wane ne? Domin shi shedan abu biyu yake maka, ya sa ka kai laifi kuma ya biyo maka da damuwa bayan kai laifin. An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki ce innaman najwa minash shaitani liyuhzina allazina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah. Abin da aka hana kuɗin nan kuke yi, to shedan ne fa yake zuga ku, kuma hikimar bayan ya zuga ku kun saba wa Allah, kuma sai ya zo ya ta sa muku takaici da damuwa da bakin ciki. To dan a ebe maka wannan takaici da damuwa, idan wani kuskure ya samu gare ka, musamman na mantuwa a babin ibada, shine sai a ce maka ai annaba ma sun taɓa yi, sai ka ji a to ashe abin da sauƙi. To da suka yi ya suka yi, ai kaza suka yi, kai ma sai ka yi, shikenan magana ta wuce. Wannan hikima ta gaba kenan. Fa innahu hina ya'lamu annahu waqa'a min annabi, domin shi dan adam duk lokacin da ya san cewa annabi ma ya taɓa mantuwa sallallahu alaihi wasallam, fa laysa alaihi huznun, to ba zai damu ba. Ay yakhshal khalala fi dinihi, domin damuwar za ta iya sa masa jin cewa to shi fa addinin sa akwai matsala kenan. To amma idan ka ji annabi ma yayi mantuwa, kenan faruwar mantuwa cikin ibada ba ta sa addinin mutum ya samu matsala, sai dai wasu abubuwa da zai zo yayi wanda kuma zai zama kafara a gare shi. Aw in naqsu fi imanihi, ko ya ji cewa imaninsa akwai tawaya, to wannan ma duk ba haka ba ne. Ila ghairi zalika min asrarillahi ta'ala, zuwa wani haka na daga cikin sirrorin Allah mai girma da buwaya. Wa asbabus sujudi thalathatun, dalilan da ke sa ai sujadar rafkanwa guda uku ne. Ma'ana za a ba mu formula mu riƙe. In ma ziyadatun fi sala, ko dai daɗi a sallah, aw in naqsu fiha, ko ragi, aw shakku, ko kokonto tsakanin ko an yi ragi ko an yi daɗi. Duk inda rafkanwa ta samu a sallah, ɗayan ukun nan ce, ba ta fita daga haka. Ko dai daɗi kai, ko kuma ragi kai, ko kuma shakka kake kayi daɗi ko kayi ragi. To ɗayan ukun nan shi ke kawo sujjadar rafkanwa. To sannan malamai suka ce wa shur'a sujudu sahwi, hikimar da yasa aka shar'anta yin sujjadar rafkanwa, irda'an lirrahmani, dan rarrashin Ubangiji ne mai rahama. Ma'ana kana ganawa da Allah har zuciyarka ta tafi wani waje, ka saki layi, hankalinka ya nesa, ka tafi wani aiki ba abin da kake yi ba. Wannan yasa sai kai sujada dan ka rarrashi Allah, ka bashi haƙuri, ka yi magiya, ka tuba. Ita ce hikimar farko. Domin duk wanda yake ganawa da Allah ya kamata hankalinsa 100% ya zama yana ina, yana tare da shi. To amma da yake dan adam dan adam ne, duk inda ya kai sunansa dan adam, tara yake bai cika goma ba. Kuma shedan Allah ya riga ya bashi dama ne ya wasa da hankalinmu. To shi yasa ko kana ganawa da Allah din, duk ƙarfin imanin ka, shedan na iya zuwa wani lokaci ya fusge ka.
Kana sallah ka koma tunanin kasuwa, kana sallah ka koma tunanin budurwarka, kana sallah ka koma tunanin matarka, kana sallah ka koma tunanin tuwanka. Komai na iya faruwa. To wannan dan adamtaka ce, tare da kuma alƙawarin da Allah ya wa shedan na bashi damar yayi wasa da hankalin yan adam. An gane ko? Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Yace na rantse da buwayarka, ni ko sai na rudar da su baki ɗaya. To wannan yana daga cikin rudin. To sannan wa igdaban lishaitan, kuma dan a fusata shaitan, domin shi shaitan a duniya ba abin da baya so ya ga an yi irin sujjada, saboda ya san darajar da ake samu in an yi sujjada. Shi kuma shi Allah ya fara tallata wa yaki samun darajar, yanzu mu kuma muka zo muna yi muna samu. To shi yasa da an yi sujjada to shaitan ya gama fusata, ya gama jin haushi, takaici ya gama baibaye shi. Da haka lokacin da kai rafkanuwa sai kai sujjada, abu biyu kai, ka jefa tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Ka ba wa Allah haƙuri, ka rarrashe shi, ka tuba gare shi, ka kuma fusata makiyinka shine shaitan wanda ya so ya ruɗe ka. Wa jabaran lin nuqsani, sannan kuma a lokaci guda ka gyara wannan tawaya da tasgaro da aka samu a cikin ibadarka. Allah ya samu dace. Al hadithul awwalu ba'da al mi'ati, hadisi na farko bayan 100, ma'ana a baya mun cika hadisai 100 cif cif, to yanzu hadisi na 101 kenan. Lissafi gwari gwari ko Hausa Hausa. A Naija in nace gwari gwari lokacin ina tafsiri a Mina, sai a zo a ce da ni malam ka daina faɗa. Wai ai saboda garin mafi yawancin na gaban ka gwarawan ne. Nace to ni kuma nace gwari gwari a yaren Hausa na faɗa. Ka san Bahaushe yana da karin magana da yawa da yake suka gwari da su. An ce wai gwari kin san Allah, ta ce ga gida ga gida, ko ba haka ba? Wai saboda ita gwari makociyar masallaci ce, ta ji kuma ana cewa masallaci ɗakin Allah. Da aka ce gwari kin san Allah, ta ce ƙwarai ga gida ga gida, ma'ana ga masallaci ɗakin Allah, ga gidan gwari. Da haka a Naija sau da dama lokacin ina tafsiri in dai na ce gwari gwari sai a ce malam ka daina faɗa. To Allah ba ku haƙuri, Hausa Hausa. Hadisi na 101, an Muhammad ibn Sirin, daga Muhammadu dan Sirina, tabi'i ne, ya ga sahabbai amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, kala Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana limanci na sallah ihda salatai al'ashi, ɗayan sallolin rana, ko dai ta azhar ko ta la'asar. Domin da zarar la'as azhar ta yi, to a larabci lokacin al'ashiyu marece ya shiga. Tun daga lokacin azhar har rana ta faɗi sunansa al'ashi, marece. Kamar yadda tun daga hudowa alfijir har zuwa lokacin azhar kuma duk sunansa sabah ko sunansa bukratan, safiya. Wa ashiyan shi kuma daga lokacin azhar zuwa faduwar rana. An sabbihu bukratan wa ashiya fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Da haka yankin farko daga hudowar rana zuwa azhar, ko ka ce da shi bukra, ko ka ce da shi gada, ko ka ce da shi sabah. Amma yanki na biyun daga azhar har zuwa faduwar rana, ko ka ce da shi asil, ko ka ce da shi ashi, an gane ko, ko ka ce da shi masa. To da haka sayyidina Abu Hurairah ya ce annabi ya mana sallah ɗaya daga cikin sallolin marice, imma al-asr aw adh-dhuhr. Ya zo a ruwayar Bukhari ta Imran dan Husaini cewa la'asar ce, la'asar ce. To amma shi Abu Hurairah yana shakka, ko dai saboda dadewar abin, tunda da shi ya faru, dadewar abin ne yasa har ya manta, amma abin da shi ya faru, da inda shi aka yi sallah. To wannan ya ishi Abu Hurairah daraja, ya taba zama mamu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darajojin da sahabbai suka samu wanda a yau baka isa ka taba samun su ba, sun wuce, ba za a same su ba. Ko a ce Abu Hurairah bai taba wani aikin alheri ba, sai kawai bin sallar da yayi a bayan annabi ta ishe shi. Dan a yau ba za ka taba samun wannan ba, an wuce. Inda azumi ne yanzu wani zai iya yin azumin muka da suka fi na Abu Hurairah yawa. Inda sallah ce wani zai iya yin sallolin da suka fi na Abu Hurairah yawa. Amma ka sani sahabbantaka zaɓin Allah ne, kamar yadda annabtan ma zaɓin Allah ne. Ba yawan ibada ke sa ka zama annabi ba. Shi yasa zaka ga annabawan kan su fara ibadar ake ba su annabta. Wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Kan annabawa su zama annabawa, Allah ya ce kuna cikin rafkarannu, ma'ana wanda ba kwa yin komai domin ba mu sa ku yi ba, amma duk da haka muka zaɓo ku, zaɓin Allah ne. To haka shi sahabbantaka. Ballantana yau ka ɗauka kana da wani zikiri ko lazumi ko wani abu da zaka yi ka ce zaka kamo sahabi, ba za ka iya kamo shi ba, saboda ko ka yi wannan lazumin to shi yana da wani abin da ba lazumin ba kuma kai ba za ka iya ba, shi kuma ya yi. Shi yasa ko ijunan su sahabban zaka gane haka. Yanzu da aka ce Abubakar ya fi kowa cikin sahabbai, ana nufin ya fi su sallah, ya fi su azumi? A'a, a Allah ne ya zaɓe shi. Dan in zaka gwada sallar wasu sahabbai da ta Abubakar, sun fi Abubakar yawan sallah. Yanzu in ka ɗau Anas dan Malik kaɗai, azuminsa da sallarsa ta fi ta Abubakar. Domin Abubakar kwata-kwata musuluntarsa da mutuwarsa bai wuce shekara 25 ba kacaf. Domin annabi ya zo da annabta yana ɗan shekara 40, Abubakar lokacin yana shekara 38. Annabi ya rasu Yana ɗan shekara 63. Kaga 23 kenan yana annabta ko? 13 a Makka, 10 a Madina. Abubakar kuma ya rasu bayan annabi ya rasu da wata 20. Tsakanin su shekara 2. Kwata kwata Abubakar bai wuce shekara 24 yana musulunci ba. To idan ya sallolin da ya gaba ɗaya na farilla na shekara 24, ana sai dai shekara 135. Salmanul Farisi sai dai shekara 250. Amma duk da haka Abubakar ya fi su. Sun fi shi yawan sallah, sun fi shi yawan azumi, sun fi shi, sun fi shi, amma ya fi su daraja saboda zaɓin Allah ne. Inna Allah astafa Adama kaza kaza haka, zaɓi ne kawai. To da haka dai Abu Huraira ya manta wace sallah ce, amma a wata ruwayar ta tabbatar mana da sallar la'asar ce. Qala Ibn Sirin, Abdullahi ibn Muhammad ibn Sirin ya ce wa sammaha Abu Huraira. Da farko Abu Huraira ya gaya mana sunanta. To a nan wasu malamai suka ce mantuwar ma ba ta Abu Huraira bace, ta Muhammad ibn Sirin ce. Tunda a nan ya ce wa sammaha Abu Huraira, Abu Huraira ya gaya mana. To kenan waye manta? Shi Ibn Sirin shine ya mantuwar, ba wai Abu Huraira ba. Yace walakin nasitu ana. Muhammad ibn Sirin ya ce ni ne na manta, ba Abu Huraira ba ne. Kala ya ce fa salla bina raka'atayn, annabi ya mana sallah raka'a biyu a madadin raka'a huɗu. Thumma sallama, sai ya sallame daga raka'a biyu. Ma'ana azhar ce ko la'asar? Magana mafi inganci la'asar ce. La'asar raka'a nawa ce? Hudu ce. Da annabi ya bi sai ya sallama. Fa qama, sai annabi ya tashi, domin da ya sallamar ko kwanto ne ya shige shi. Shi zuciyarsa tana riya masa kamar huɗu yayi, ta wani ɓangaren kuma tana riya masa kamar biyu yayi. To da ya sallamar daga raka'a biyun, fa qama, sai tashi ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, ya je jikin wani azara ko itace da aka gicciye a jikin masallaci sai ya dafa shi, mana ya zo gaban mutane ya tsaya kenan. Fattaka alaiha, ya jingina da wannan azara ko wannan itace, ka annahu ghadban, kai ka ce annabi a fusace yake. To wannan ita ce ɗabi'ar mai wa'azi. In kana wa'azi musamman huɗu ba, to ba a so a ga wasa da dariya a cikin fuskarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce idan zai yi wa'azi musamman huɗu ba, to fuskarsa canjawa take yi, muryarsa ta daga, jijiyoyin wuyansa su fuffuto, ka annahu munziru jaish, kai ka ce kwamandan yaƙi ne yana ba sojoji umarni. Kwamandan yaƙin da yake ba sojoji umarni, duk raharsa da dariyarsa a nan ba a raha ba a dariya, ɗaura fuska ake yi. To haka nan mai wa'azi yake. Da haka manzo Allah ya nuna alamar kamar a fusace yake, yayi fuskar shanu. Wa wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, sai ya ɗauki hannunsa na dama ya dora akan na hagu. An gane ko? Wanda wannan shi kuma wani ladabi ne. Duk lokacin da kake so hankalinka ya taru, to kar ka bari hannuwanka suna kadawa, domin waɗannan 'yan yatsu guda biyu da kuke gani, directly kai tsaye jijiyarsu tana da connection da zuciya. In dai hannuwanka suna motsawa, to zuciyarka za ta rinka rarrabuwa. Shine hikimar da yasa a sallah aka ce ka yi me? Ka tara hannuwan guda biyu, ka riƙe su, kuma ka ɗora su akan zuciya don a samu cikakken me? Nutsuwa da tattaruwar hankali. To annabi ko tsayuwa zai a gaban mutane, sai ya tara hannunsa ya tsaya, ko ya ƙasa da su, amma dai ya riƙe su su daina kaɗawa. To shi yasa mu malaman islamiyya sau da dama idan yara za su yi mana karatun Qur'ani sai mu ce ku daina kaɗa hannu, ku riƙe hannu. Wannan yana daga cikin abin da yake sa hankalin mutum ya natsu. Duk ƙarfin haddaka, in zaka bar hannuwanka suna kaɗawa, to zuciyarka za ta yi wani waje. An gane ko? To da haka annabi ya ɗauki hannun dama ya ɗora akan na hagu. Wa shabbaka baina asabihi, ya sassaka tsakanin 'yan yatsunsa a ciki. Ma'ana ko dai da ya haka sai ya haka, ya kama hannuwan ta ciki, duk dai dan ya daɗa tara hankalinsa a waje ɗaya. An gane ko? Yawa. Wa kharajat as-sar'anu, masu gaggawa har sun fara fita daga masallaci. Kalmar as-sar'an, sar'an ana nufin masu gaggawa fita, jam'u sari'in ne, wa humul musri'una fil khuruj min al-masjid. Masu gaggawa fita daga masallaci har yanzu zaka gansu, wani da an ce assalamu alaikum kalliman ya fito ya kai bakin, ya juyo ya kai bakin ƙofa. To irin waɗannan su ne sar'anun nas. Tun a zamanin annabi akwai su, kuma annabi bai hana su ba. Dan wani Allah Allah yake a idan da sallah ya fita yana da wani uzuri. An gane ko? Kila ana jiransa, kila kila kila. To da haka irin waɗannan mutane har sun fara fita daga masallaci, shine kharajati sar'anu min abwabil masjidi. Faqalu, kuma sai suka tafi suna cewa a qusratis sala, a'a to yau sallar an rage ta ne, ta koma raka'a biyu daga huɗu. Wa fil qaumi Abu Bakr wa Umar, kuma a lokacin cikin mutanen da suka yi sallah bayan annabi akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar. Me hikimar fadar Abubakar da Umar suna nan? Na farko dan a nuna falalarsu, dan ba za ka taba jin inda za a ce annabi ya sallah ba Abubakar ba Umar ba. Abdullahi dan Umar ya ce mun ji wannan ba ɗaya ba ba biyu ba.
Annabi da kansa yake faɗa: kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar, dakaltu ana wa Abu Bakr wa Umar, kaza ana wa Abu Bakr wa Umar. Da haka su Abubakar da Umar, duk inda ka ga annabi sai ka gansu ne suna raye. Zara ce, duk inda aka ganta sai an ga wata. To wannan kadai ya nuna falalar Abubakar da Umar. Duk wani wanda ba su ba yakan ɗauki tsawon lokaci baya tare da annabi, amma su kan ko ba sa nan zai ce a nemo su. Da haka tare tare suke, wazirai ne. To wannan hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu da za mu ji shine a nuna maka duk da sabon da suke da shi da annabi, amma bai sa suna karanta ladabi a gare shi ba. Sabanin a yau, wani zaka ga in ya saba zama da babba, to ganin girman babban sai ya ragu a idansa. Shine bahaushe ya ce wai ido wa karaina wanda nake gani kullum. To su sahabbai ba haka ba ne ba. Duk da suna tare da annabi ko da yaushe, amma wani lokaci shayin su yi masa magana suke yi. Na farko saboda girmamawa, na biyu kuma saboda kwarjininsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma fa ba wai shine yake muzurai dan ka ai masa magana ba, irin yadda yau zaka ga wasu shugabannin suna zazzare ido wai dan a ji tsoron su. Zara idan ka ba shi yake sa a ji tsoron ka ba, ka ji tsoron Allah ka gani in bai sa bayi sun ji tsoron ka ba. Shi kwarjini halitta ce, ba wai kai kake nema. Wani zai je ya ci hawainiya, ya ci wata tsiya ce, ka ci banza wallahi. Da wani mai wa'azin wasa, ko wa'azi ne amma na wasa, ya ce wani ne ya ce masa ba za ka kai gobe ba, ya ce ya zage shi, ya cire hularsa ya buga ma aka, da safiya kuma ya zo ya cifin kasuwa a gabansa, ya ce in gatsiya. To da haka kumbura ido da cika, ba wanda ya kai manzo Allah saukin kai da raha da jan sahabbai a jiki, amma tare da haka girmansa da mutuncinsa Allah ya riƙe masa. Me yake ja na ƙasa ya ga girman na sama? Kar ka zalunce shi, haƙƙinsa ya zo ka danne, wallahi ko waye kai sai girman ka ya faɗi a gabansa. Taimaka shi lokacin da yake da buƙatar taimako kuma zaka iya, zai ji girman ka. Kuma ba sai ka nemi girman ba, kai girmama Allah ka gani, shi ke ba da girma, sai sa ga girman ka. Manzo Allah ya ce man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Duk wanda ya nuna bai isa ba, shi kuma Allah sai ya nuna ya isa. Amma kana nuna ka isa, wallahi ƙarya kake yi, ba wata isa da kake da ita. Jini ne da tsoka da majina da kashi. To me abin tsoron a ciki? Babu. Kimar shine ayyukan alkhairi su suke ba da girma. To mu kiyaye wannan. Manzo Allah yana da saukin kai, yana da raha, yana da fara'a, yana da tawaru'u. In ka gan shi cikin sahabbai, in ba a ce maka shi ba ne ba za ka gane ba, domin shi ba a ware masa wata kujera ma ta daban, ba a yi masa kaza ba, komai simple. Amma tare da haka a duk duniya ba a yi mahalukin da mabiyansa suke girmama shi kamar sa ba, kuma ba za a yi ba. Har manyan sarakunan arna wanda ake ji da su a duniya, irin su Kaisar, irin su Kisra, girmama wadda ake musu bata kai wacce ake wa annabi ba, domin ba a shan yawunsu, ba a shan majinarsu, ba a shan jininsu, ba a shan fitsarinsu, dan duk ɗoyi suke yi. Amma shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasa albarka ne, kanshi suke yi. Dibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah. Haka Abubakar ya ce, ban taba ganin kushewa irin ta wani kamar taka ba. Da rai kanshi kake, bayan rayuwa kanshi kake. Amma duk wani dan adam da ka sani ba annabi ba, ko yaya in ya mutu sai ya canja. Allah rawi ce duk wanda ya mutu ka kalle shi ka san ransa ba ce yake ba. Allah ya kiyaye. Amma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama yadda yake a raye haka yake me bayan Allah ya karɓi rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi abi wa ummi. To haka sahabbai suke cewa wa fil qaumi Abubakar wa Umar, a cikin mutane akwai Abubakar da Umar, amma fa haba ayyukallimahu, sai suka yi shayin su wa annabi magana, suka yi shayin su wa annabi magana saboda tsabar kwarjini da yake da ita, da yake da shi sallallahu alaihi wasallam. To akwai kuma ranar ƙauyawa, duk da dama zaka ji Qur'ani yana ƴan ƙauye kaza, ƴan ƙauye kaza, to amma su ma suna da ranar su. Shi ranar ɗan ƙauye shine wata rana zai yi abin da ɗan birni ba zai iya ba, kuma amfanin zai zo wa ɗan birni. Mun sha faɗa, ƙauyanci ba shine zama a karkara ba, jahilci shine ƙauyanci. An gane ko? Me yasa ake jingina wa mazauna karkara ƙauyanci? Saboda ƙarancin ilimi a wajensu. An gane ko? Amma ko a ƙauye ana samun ɗan birni, shine waye mai ilimi a can. Kamar yadda ko a birni ana samun mai ɗan ƙauye, shine jahili. Kana tsaka da birni amma jahili ne kai, baka san komai ba, la na addini wala na rayuwa, ba ƙauye ne kai. An fahimci wannan? To a cikin mutane akwai wani mutum, malamai suka ce ba ƙauye ne, kuma zaka ga saboda ƙarancin ilimi ɗabi'unsu daban suke da na yan birni. Yanzu akwai abin da ba za ka taɓa ganin ɗan birni ya yi shi ba, ba za ka taɓa ganin mai ilimi ya yi shi ba. Da mutum ya yi shi ya nuna maka waye shi. An gane ko? Yanzu mutum kawai ka zo ka gan shi a tsakiya, a gefen titi nan na kasuwar Ƙofar Bai, ya tuɓa wando zai fitsari, sai ya gaya ma daga inda yake? Ai kawai ka san daga inda yake. Ko kuma ka gan shi magidanci yana tafiya yana karyar rake, yana sharɓar raken, ai ba sai ya gaya maka daga inda yake ba, kawai ka san shi. To su amfanin irin waɗannan sau da dama in suna fadar manya, wani abin da ba za a iya wa gaya wa gaba babba gadangas ba, su sai su faɗa. To kuma wani abin sai ka ga yayi rana, sun faɗa ɗin sun faɗakar.
Sun faɗa ɗin sai kuma abin yayi amfani. An gane ko? To wafil qaumi, a cikin mutane wanda suka yi sallah tare da annabi, rajulun, akwai wani mutum, fi yadayhi tulun, a hannunsa akwai tsawo, ko fi ihda yadayhi tulun, ɗaya daga cikin hannuwansa ya fi ɗayan tsawo, ma'ana yana da shanyayyen hannu ɗaya, ɗayan kuma lafiyayye, shine ma'anar fi yadayhi tulun. Yuqalu lahu dhul yadaini, hacca ake da shi ma abucin hannuwa biyu, ma'ana wanda ɗaya ya fi ɗaya. To shi wannan mutumin malamai suka ce annabi yana masa barkwanci, yana zolayarsa. Kuma ko yanzu zaka ga a fadar manyan mutane ba a rasa wani ɗan galma galma wawa wawa nan ana zolayarsa. Ko a ce akwai wani bafulatani cikin iyayen mu Fulani, shi yana da son ya je ya kalli shari'a a kotu. To ka san kallon shari'a kuma iyawa ne, domin zaman kotu ba irin kowane zama ba ne. Ita kotu tana da ɗabi'ar zamanta, kuma ba wai in an yi abin dariya a kotu ba ka tuntsirawa, a'a, kamar zaman fada ne, akwai yadda ake zama a fada, akwai kalmomin fada, akwai kalmomin da ba a faɗa a waje sai ka faɗe su, amma a fada ba a faɗa su. In ka faɗa da ka faɗa an san ba daga can kake ba, bare ne ya shigo. To shi wannan bafulatani yana son ya je kallon shari'a. To kuma kullun ya je kallon shari'a sai ya yi wa alƙali wani laifin da alƙali sai ya sa an hukunta shi, ko a yi masa bulala, ko a ce a ɗaure shi kwana 2, kuma da an fito da shi zai dawo. To shine ranan nan aka yi shari'a aka gama, bai ce komai ba. To ranar sai ba wa alƙali mamaki. Sai da aka zo tashi alƙali ya ce, malam wani? Ya ce na'am ranka ya daɗe. Ya ce yau dai baka yi komai ba. Ya ce yi to na yi shiru, alƙali kuma ba sai ya ɗaura uban shi ba. Wai haka bai komai ba kenan yau. Shi ne abin da Larabawa suke cewa sakata sanatan wa nataqa kufran. Yayi shirin shekara ɗaya, amma da ya tashi magana kuma sai ya ridda. To ai gwanda kai ta surutu amma baka faɗi ridda ba. To bayan yayi wannan laifin kuma aka daddoke shi, aka ladabtar da shi, kuma gobe ya sake dawowa kotu. To kuma can an zo tashi daga shari'a sai alƙali ya ga bakinsa yana motsa, sai ce me kake yi? Ko dai addu'a kake mun? In ce dai ba zagi na kake ba kai. Sai ce kuma ba addu'a nake ma ba. To da haka dai irin waɗannan mutane ana samun su a fadar manya. Zaka ga wani lokaci su kansu manya in suka gane su, to irin su suke zolaya. In ana zaune zama na natsuwa, ana so a ɗan dara, to sai a tsokane shi, sai ya faɗi wata kalma ƙwaya ɗaya, duk sai ta sa kowa dariya. To shi wannan Zulyadainin aka ce irin haka ne a fadar annabi. La'alla irin abin da sarakunan mu yanzu suke naɗawa a ce ga wawan sarki, wani wanda kawai zai zo ya ba sarki dariya. To shi Zulyadaini kamar irin haka ne. Manzo Allah yana raha da shi, yana jansa a jika. Da haka duk kalmar da za ta yi wa sahabbai nauyin su gaya wa annabi, shi yana iya faɗata, kuma tsakaninsa da Allah ya faɗa, ba wai cin fuska ko wani abu ba. Idan akwai wani abin da ake ɓoye wa annabi ba a so ya ji, to shi ba in ya sani zai faɗa. To da haka shi wannan mutumin yuqalu lahu Zul Yadayn, ana ce da shi Zul Yadayn. Fa qala ya Rasulullah, shi katsam sai ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, anasita am qusiratis sala, mantawa kai ko ko sallace aka rage mana yau? Ai daga jin kalmar kasan. Fa qala, sai manzo Allah ya ce lam ansa wa lam tuqsar. To shi annabi a yaƙinin sa, a abin da zuciyarsa ta tafi akai, bai manta ba, kuma daman sallah ba a rage ta ba. To kaga wannan yake nuna cewa lallai an samu rafkanuwa. Rafkanuwa shine abu guda biyu su zama a zuciyarka ka kasa rinjayar da ɗaya, na i ko a'a, na an yi ko ba a yi ba, to an samu shakka. An gane ko? To da haka annabi ya faɗi yaƙinin sai ya ce a ban manta ba kuma ba a rage ba. Faqala, to shi ko sai sake cewa bal nasita. A wata ruwaya da ya ce bal nasita, a'a to in ku haka ne ka dai manta. To ku ga duk da ana ganin sa ba ƙauye ba ƙauye, amma yana da me? Yana da hankali da ladabi. Akwai gonar da ya san tafi ƙarfinsa shiga, ita ce gonar Allah. Da ya tashi a madadin ya ce a'a an rage, a'a saboda ragewar aikin Allah ne. To amma yana da ladabin magana da Allah, bai shiga wannan gonar ba. Sai ya ce da annabi to in dai haka ne ka dai manta, amma bai ce ba lallai an dai rage, sai ce a'a ka dai manta, saboda mantuwa wannan ta annabi ce kuma ja'izi ne zai iya yi. Amma ragewa Zulyadaini bai da damar ya ce an rage sallah domin ba a yi masa wahayi, kuma rage sallah aikin Allah ne, shi ko Allah baya mantuwa. Da haka sai ƙoƙari ya kare janibin Allah, bai shiga wannan gonar ba, sai ya tsaya a iya abin da yake huruminsa zai iya faɗa, shine na tabbatarwa da annabi sallallahu alaihi wa sallam mantuwa. To shine daga nan sai annabi ya ce, ya kalli sauran mutane, fa kala ya ce akama yaqulu Zul Yadayn, shin abin da Zul Yadayn ya faɗa daidai ne? Saboda duk su sauran sahabbai sun kasa faɗa, sun kasa faɗa. Qalu na'am, sai suka ce ƙwarai abin da ya faɗa haka ne. To me ya faɗa? Shine bal nasita, wanda a wannan ruwayar babu. Yace lallai ku ka manta, domin ba zai yi ba a ce sallar ba a rage ta ba kuma bai yi mantuwa ba. In dai ba a rage ta ba to mantuwa yayi. Da haka shi Zulyadaini sai ya tabbatar da mantuwa, shi kuma manzo Allah ya tambayi sauran sahabbai suka tabbatar masa da abin da Zulyadaini ya faɗa. Shikenan sai annabi ya karɓi abin da Zulyadaini ya faɗa. To wannan kuma shi yake nuna maka duk abin da aka gaya maka kake da shakka akai, to sai ka yi mai bincike da diddigi. Sannan malamai sukan kafa hujja da wannan qadiyar da wannan kisar kan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaiba ba.
Kamar yadda waɗansu suke ta ƙoƙari da dagewa sai sun tabbatar masa da sanin gaibu. Sanin gaibu ko Bahaushe ce sai Allah. Muna faɗa muna nanatawa cewa annabi ya san gaibu ba yabansa ba ne, ba yabansa ba ne. In kai ka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne ya zama yabo, to wannan ba yabo ba ne, bal ma yi masa ƙarya ne, dan ba inda ya taɓa faɗa. Shi ko annabi ba a yabansa da ƙarya, ana yabansa ne da gaskiya. A lokaci guda kuma laifi ne, domin ƙaryata ayoyi da yawa ne na Ƙur'ani da suka nuna ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Babu ƙabali, hadisan ƙabali a mazhabar Hanafiya, Ahnaf ba su inganta ba. An gane ko? Wa Shafi'i ba'dahu, shi kuma Imamu Shafi'i duk sujada ba a ce, ko rage ko daɗi kai a mazhabar Shafi'iyya ba a ne, hadisan qabli ba su inganta a wajensa ba. An gane ko? To amma wa Maliku, Imamu Malik fassala, shi yayi rarrabe zance, ya ce lin nuqsani qablu, in an yi ragi ai qabli. An gane ko? Wa za'idu ba'du, in an yi daɗi ai ba'di. Wa Ahmadu, shi ko Imamu Ahmad yattabi alwarid min fi'lin nabi, shi duk lokacin da kai rafkanwa to aiki ya kama ka, sai ka zo kai bita hadisai, shin wannan rafkanwa annabi ya taba yin ta? In ya taba yi, wace sujada yi? To ita za ka yi. Wa haisu lam yajidhu qabla yasjudu, shi ma in ba a samu rafkanuwar annabi ya taba irin ta ba, to ya ɗauki qabli. In ka riƙe wannan formula za ta haska maka matsaloli da yawa na sujudu sahwi. To da haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam a nan duk da yayi rage kuma sai ya sujada ba'adi, shine ya gama sallah yayi sallama, thumma kabbara, sannan sai ya kabbarta, wa sajada, yayi sujada misla sujudihi, daidai da irin sujadojinsa na sallah, au atwala, ko ma ta fita sallah tsawo. Ita sujadar rafkanuwa ko ta daidai da ta sallah ko ta fita sallah tsawo, ba ta yin ƙasa da ta cikin sallah. A kula da kyau, misla ce ko kuma atwal. To sannan ita ma biyu ce, an gane ko? Ita ma sujada guda biyu ce. Sannan kuma irin zikirin da ake a cikin sujadojin sallah irin su ake yi a cikin sujada ta rafkanuwa, babu wani bambanci. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan annabi bayan ya sujada ɗaya ya tsago, fa kabbara, ya sake kabartawa, ma'ana ya sake kabbara. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi aw atwal, ya sake yin kuma kabbara ya sujada ta biyu kwatankwacin sujadarsa ta sallah ko wacce ta fita tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan ya sake dago kai ya kabbara. To a nan bai ce ba a ce yayi sallama ta biyu ba, an gane ko? To amma malamai suka ce zai yi sallama. Inda matsalar take damun shine batun tahiya. Ita tahiya a sujjadar rafkanuwa ba dole bace, amma in kai ba laifi, musamman in sujjadar ba'adi ce. To mun ka riga ka gama tahiyar sallah, kai sallama, to yanzu wannan sujjadar da zaka yi guda biyu ba dole sai ka sake mata tahiya ba, kawai sallama za ka yi. Amma in ka sake din kuma ba laifi ba ne ba, an gane ko? Shine mai ruwa ya ce farubbama sa'aluhu, yaso da dama akan tambayi marwaicin hadisi Abu Huraira kenan, thumma sallama, ya ce thumma sallama, shin yayi sallama? Qala fa nubbitu anna Imran ibn Husayn, mai ruwaya Muhammad ibn Sirin ya ce an bani labari Imran dan Husaini shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, a tasar wayar kala ya ce thumma sallama, sai yayi sallama. Da haka akan yi sallama bayan sujadar rafkanuwa, amma tahiya ce ba dole sai an yi ba, amma ita sallama dole sai an yi. Kalmar al'ashi da ya ce ihda salatai al'ashi a farko, ya ce ma baina zawali shamsi ila ghurubiha, shine tun daga zawali lokacin azhar, karkacewar rana daga tsakiyar sama, daga nan ne marece yake farawa har zuwa faduwar rana. Wannan hadisi mai tsawo kuma mai hukunce hukunce da yawa, malamai sun yi istinbadin hukunce hukunce da yawa a cikin sa. Duk da ana nuna mun lokaci yayi, amma bari mu tsakuri wasu kaɗan daga ciki. Na farko suka ce a cikin hadisin akwai halaccin mantuwa ga annabawa fi af'alihimul balagiyya, a cikin ayyukansu na isar da sako, kamar yadda bayani ya gabata. Na biyu akwai hikimomi da sirrurruka allati tarattab ala hadha sahwi, wanda wannan rabkanwa ta haifar, min bayani tashri'i wa takhfifi anil ummati bil afwi anil nisyani minhum. Na daga ciki abin da muka faɗa, hikimar mantuwar annabawa dan Allah ya sauƙaƙa wa al'umma, kuma dan Allah ya nuna mantuwa ba matsala bace. Abu na uku, fita daga sallah bayan an idar ga wanda yake tsammanin an idar da sallah din, to wannan baya bata masa ladan sallah, ko da a ce kuwa ya bayyana ba a cika sallah ba. Yanzu misali liman yayi sallama daga raka'a biyu, kai a tsammanin ka huɗu yayi a sallah mai raka'a huɗu, amma biyu yayi, kai har ka tashi ka fita, sai daga baya aka ce maka kai sallan nan fa bata cika ba, zaka dawo kuma a cika ta da kai, wannan fitar da kai bai bata maka sallah ba. To sannan haka nan magana a cikin sallah ga wanda ya rafkanuwa baya bata masa sallah. Annabi rafkanuwa yayi kuma ya zo ya ta maganganu kafin ya dawo ya cika sallah, kuma wannan maganganu ba su bata sallah ba. Da aka saka maganganu na gyaran sallah duk a cikin sallah suke, an gane ko? Ko mun yawan su kuwa ba sa bata sallah, kamar yadda za mu ji malaman fiqh sau da dama suna faɗa.
Wa tarkul kalami illa li islahi salah, da barin magana sai dai in ta gyaran sallah ce. Kuma na sha buga mana misali, wani lokaci liman in yayi rafkanuwa sai a yi ta subhanallahi a daɗa rikirkita shi. In ya miƙe wani ya ce subhanallahi, ya zauna wani ya ce subhanallahi, sai ya rasa me ake nufin yayi. To a irin wannan lokacin sai a fito a gaya masa, ai kaza za ka yi, ko kuma shi ma ya juyo ya ce wai me kuke nufi, sai su gaya masa duk a cikin sallah ce, sai a cika. Wannan maganganun ba sa ɓata sallah. To sannan wannan ya nuna mana cewa ita sallah ga wanda ya katse ta bata cika ba, a tunaninsa ta cika, daga baya sai ta bayyana gare shi bata cika ba, idan ya dawo me zai yi? Bina'i, ɗorawa zai daga inda ya tsaya ya cika. An gane ko? Ba sai ya dawo daga farko ba. To sannan hatta yin wani aikin da ba na sallah ba a tsakiyar sallah ko ga wanda sallarsa bata cika ba sakamakon rafkanuwa, wannan ma baya bata sallah. Yanzu kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya katse sallah daga raka'a biyu a madadin ya cika ta raka'a huɗu, sai ya taso ya zo gaban mutane ya jingina daga wata azara ko wani itace, kuma duk da haka da ta bayyana sallar bata cika ba ya dawo ya sake hawa kan shimfiɗarsa ta liman kuma ya cika sallah. Da haka abin da wasu malamai suke cewa in dai an juya wa alƙibla baya sallah ta ɓaci, wannan ba haka ba ne, domin zahirin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya nuna ba haka ba ne ba. To sannan kuma sujjada guda biyu ga wanda ya rafkanuwa wannan wajibi ne. To wannan dai da ire-iren su na hukunce-hukunce malamai suka yi istinbadin su a ƙarƙashin wannan hadisi. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.